Da kaina ya kulle ke ci mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna karanta muku labari mai suna Bayan Wuya. Wallahi sai mun je police station don ba zan ɗauki dangana ba. Maman Kingsley ke taɓaɓatu a tsakar gida, Ammi kam sai haƙuri take bata, amma ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ammi, ki yi wa Allah ki daina bata haƙuri. Ina ce police station kika ce zaki je ko? To bismillah. Ai ba zan san ke cikakkiyar mara mutunci bace sai kin je police station ɗin. Ki kai mu inda ya police station ma, kin ji ko? Ko kuma idan kin kai mu ki ce a gasa mu. Kuma kika ce mai ɗanki aka cije shi ko? Ai gashi na a gaban ki, ki tambaye shi mana, tunda babu wanda ya rufe masa baki, munafukai kawai. Alina ta faɗa cike da masifa da rashin tsoro. Abi daga shago ya ji hayaniyar ta yi yawa ya shigo gidan. Tambayar abin da ke faruwa ya yi. Ami ta kalle shi cikin sanyi ta ce, "Ɗazu ne Liyana ta fita, shine Kingsley da Madu suka tare ta za su cire mata mayafin da ta rufe fuskarta." Abi ya ɗan zaro ido kaɗan sannan ya kalli Kingsley ya ce, "Haka aka yi?" Ɗaga masa kai ya yi kawai domin har yanzu hannun na masa zoge, gashi jinin bai tsaya ba, kuma har yanzu kuka yake yi irin dai yaran nan da suka ƙware a makirci. Abi ya jawo hannun yaron ya ce wa mom ɗinsa ta zo su je kemis a saka masa magani. Da ƙyar da su ɗin goshi ta fita daga gidan tana balbala ruwan bala'i. Budurwa kuwa har da binta da ƙasa tana watsa mata don neman rigima. Zama suka yi gaba ɗayansu ana ta juya maganar. Budurwa ta ce, "Wallahi Ammi, a ƙyale yayata ta daina saka mayafin nan, ni a bani in saka, sai na ga ɗan iskan da zai zo ya ce sai ya ga fuskata, da ya tarowa kansa a radi daka." Ta faɗi maganar cike da masifa a fuskarta. Murmushi kawai Ammi ta yi domin ita ma abin ya fara isarta, duk da ita ma ba wannan ne karo na farko ba kuma ba shi ne na biyu ba. Kai idan da sabo ita ma Ammi ya kyauta a ce ta saba. Ammi, wai ma na tambaye ki mana, dan Allah me yasa take saka mayafin nan a fuskarta? Wallahi Ammi, ni ma ina so yayata ta dinga buɗe fuskarta. Yanzu fa ni ko a waje na ganta babu mayafin nan ba zan gane ta ba, saboda ni ma ban san fuskarta ta ba, ko da na sani ma na manta. Za ki sani ne kin ji budurwa, amma akwai lokaci har yanzu, cewar Ammi. Dan jin budurwa ta yi kamar wacce ke son tunano wani abu kafin ta ce, "To Ammi, Allah ya nuna mana lokacin." Ta faɗi maganar cike da nutsuwa bayan ta gama masifar. To, sabon salo, Alina ce ke magana haka? Ammi, Allah ya kai ki ga budurwa kuwa wallahi. Liyana ta faɗi maganar tana dariya. Taɓe baki Alina ta yi kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Ammi, kin ji ta ko? Dama can ne ba budurwa ba ce Ammi. Ke budurwa ce mana, share ta kawai, tana jin haushi ne saboda ita ba budurwa ba ce." Janyo ta Ammi ta yi jikinta sannan ta yi mata raɗa a kunne. Gwaro ta fara yi wa Liyana. Yayin da Liyana ta cika tab kamar za ta fashe, ta kulu sosai ta tashi da niyyar barin wajen. Ammi ta riƙo hannunta tare da mai da ita ta zauna. Sannan ita ma ta janyo ta jikinta tana faɗin, "Me yayi zafi ‘yan matan Ammi, ki yi haƙuri da ƙanwarki kin ji, ki dinga binta a hankali, wata rana sai labari. Allah ya yi muku albarka baki ɗaya." Amin suka faɗa gaba ɗaya yayin da budurwa ke murza wani zobe da ke maƙale a ƙaramin yatsan Ammi. Ammi, kullum idan muka tambayi ina kakanninmu sai ki ce mana suna nan, kuma idan na tambaye ki ina yayarki kamar ni da yaya Liya sai ki ce mana baki da yaya sai dai kanwa. Idan na ce to ina kanwar taki sai ki nuna min wannan zoben. Ammi, yau dai ki bani labarin zoben nan dan Allah kin ji. Ammi ta kai idanunta kan zoben nan, take idanunta suka sauya kala, ja ya maye gurbin fari, sai ga hawaye sun fara rigirgin fita daga idanuwanta. Janye su ta yi daga jikinta kafin su yi wata magana, ta zabura da ƙarfi ta shiga ɗaki, tare da rufe ƙofar ɗakin ta fara kuka mai sauti. A duk lokacin da aka yi mata maganar zoben nan ko aka ambata mata wani bayani akan zoben, to takan iya shiga damuwa da sai an kai ruwa rana kafin ta iya dawowa kamar yadda take. Yau ma kamar yadda ta saba ne, saboda ta shige ɗaki tana ta faman kuka. Allah sarki ‘yar uwata, wallahi ba zan taɓa mantawa da ke ba, don Allah ku yafe min, rayuwata ba ta da amfani idan har ban sadu da ku ba. Ya Allah ka haɗa fuskata da ta iyayena ko da a mafarki ne. Ammi yake maganar cikin matsanancin kuka mai taɓa zuciya. Jiki a sanyaye Iliyana ta miƙe ta nufi hanyar waje domin sanarwa da abinsa abin da ke faruwa. Hannunta Alina ta riƙe cikin kuka take faɗin, "Yayata, kada ki yi fushi da ni don Allah, wallahi mantawa na yi, kuma wallahi na yi tunanin ta daina yin kuka idan aka taɓa zoben nan, wallahi da ba zan taɓa shi ba. Mu je ki raka ni na bata haƙuri don Allah." Sake fashewa Alina ta yi da kuka yayin da Liyana ita ma ta fara kukan nata. Ta so ta yi dauriya amma ta kasa. A kiɗime Abi ya shigo gidan inda ya fara tambayar su dalilin kukan nasu. Liyana ce ta iya buɗe baki ta gaya masa abin da ya faru. Da sauri jiki na rawa ya isa bakin ƙofar ɗakin.
Ganin ƙofar a garkame ya sa ya tattaro dukkan ƙarfinsa ya banke ƙofar, take ƙofar ta faɗo ƙasa, duk suka ruga cikin ɗakin. Tur suka yi a tsaye sakamakon ganin Ammi cikin wani hali, kamar dai ciwon ta ne ya tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fahima, Fahima, da ƙarfi yake kiran sunanta. Kafin ya yi wa Liyana magana da ta fita waje ta sama musu abin hawa su fita asibiti. Liyana da jikinta ke ta kyarma sai ta kasa motsawa daga inda take, banda rawa babu abin da jikinta yake yi, sai faman kuka mara sauti take yi. Da mugun ƙarfi Abbi ya daka mata tsawa. Yayi abin da bai taɓa yi ba a rayuwarsa, yi wa yaransa tsawa, ba Liyana kaɗai ba, hatta da Alina da ba gefensa take ba, sai da ta firgita da tsawar da Abbi ya yi. Ai kuwa ta ƙara rikicewa da kuka yayin da Liyana ta ruga a guje tana ta kuka ita ma. Cikin sa'a kuwa tana fita sai ta haɗu da mai taxi a layin nasu ya ajiye fasinja. Da gudu ta isa gare shi, fuskar ta lulluɓe da mayafi kamar yadda ta saba, ta haɗe hannunta guri ɗaya. Ta kasa magana, banda kuka babu abin da take yi sai nuna gidansu take yi da hannunta. Driver na ganin haka ya fahimci akwai matsala, nan take ya kama hannunta suka nufi bakin gidan nasu. Suna isa kuwa sai ga Abbi ya fito tare da Ammi kamar wacce ta daɗe da ciwo, ko taka kafar ta bata iya yi. Da sassarfa take tafiyar wani ban tausayi. Isowa suka yi gaban mai taxi ɗin kafin ya taimaka musu aka saka ta a motar. Wani asibitin gwamnati suka nufa da ita. Da yake ba wani nisa ne da shi ba, nan take aka iso. Suna fitowa da ita aka shigar da ita cikin asibitin, kamar dai yadda kuka san wasu malaman asibiti da halayensu, kalilan ne suke da tausayi, ba a karɓe su da wuri ba. Sai da aka jira wani babban likita ya zo kafin aka karɓe su. Wani ɗaki aka saka ta a ciki wanda ko gado babu. A ƙasa aka kwantar da ita aka ɗaura mata drip kafin likitan ya kira Abi cikin ofis ɗinsa. Hamraz Uwais, ko kai ne? Likitan ya faɗa yana ci gaba da duba wani fayil da ke gabansa. Eh, ni ne doctor. A gaskiya Hamraz, matarka tana cikin damuwar wani abu da ta kasa cirewa a ranta. Tun a farko da kuka fara kawo ta asibitin nan, na gaya muku ku dinga taka tsantsan wajen kiyaye abin da zai saka ta tunani. Wannan ciwon nata yana son kulawa, kuma na san kuna yi. Duk da yanzu ma ban san abin da ya faru ba, amma na san an tuna mata da wani abu ne da yake damunta. Ɗan jim Abbi ya yi kafin ya ɗago kai, idanunsa duk sun canja kala sun yi jajir kamar wanda ya ci kuka, sannan ya ce, haka ne doctor, babu shakka an tuna mata da wani abu ne da yake damunta, kuma ba zai rasa nasaba da wannan zoben na 'yar uwarta ba, wanda shine dalilin yin doguwar jinyar da muka taɓa yi a can baya a asibitin nan. Ni ba na nan, ina shago na ji kukan yara, da na shigo kuma na tarar ta rufe kanta a cikin ɗaki. Sai ɓalla ƙofar na yi, na shiga na ganta a cikin wannan halin. Don Allah doctor, yanzu menene abin yi? Dan guntun tunani doctor ya yi kafin ya ce, ina da wata shawara wadda idan aka yi amfani da ita ko matsalar bata kau gaba ɗaya ba, to za a samu sauƙi. Akan a barta haka nan wata rana wannan ciwon zai iya zama ajalinta, saboda masu irin ciwon nan nata ba sa shiri da damuwa ko tunani. Shi yasa kaga ciwon yaƙi ci yaƙi cinyewa, saboda ta ƙi ta fitar da damuwa a cikin ranta, kuma ta ƙi ta daina tunani. Na san wannan abin da ke damunta ba ɗan ƙaramin abu ba ne, amma insha Allah idan ka bi wannan shawarar da zan baka za a samu mafita. Sake gyara zama ya yi kafin ya ce, ba wata shawara ba ce nake so na ba da, face a raba ta da zoben nan. Hakika idan tana tare da wannan zoben, damuwa ba za ta taɓa barin zuciyarta ba, amma idan aka raba ta da zoben, in Allah ya so abin zai yi sauƙi ba kamar yadda take ji a yanzu ba. Duk da ban san alaƙarta da zoben ba, amma raba ta da shi shine mafi a'ala, tunda shine silar janyowar komai. Cikin alamun tsoro Abi ya kalli doctor kafin ya ce, haba dai doctor, da dai an canja wannan shawarar, gaskiya wannan shawarar ba ta yi ba. Kana gani fa doctor, taɓa zoben nan idan aka yi matsala ce da za ta iya jefa ta wani hali na daban. Ka ga fa ko yanzu taɓa zoben nan ne kawai aka yi, ba wai an cire shi ba. To ina ga an cire shi gaba ɗaya? Gaskiya doctor a canja wannan shawarar, ba ta yi ba. Abi ya faɗa idanunsa ƙware akan Dr. Taufik. Cikin wani irin murmushi na yarda da kai, Dr. Taufik Fawiz ya sake duban Abbi sannan ya ce, hakika za ka ga rashin dacewar wannan shawara da na baka, amma ka sani ni aikina ne, kuma na san baka fi ni sanin aikina ba, tunda ba zan yi abin da zai cutar da wani ɗan adam ba. Wannan rantsuwa ce tsakanina da Ubangijina, ba wai ban taɓa cin karo da irin wannan matsalar ba ne. A'a, matarka ba ita kaɗai bace take da irin wannan ciwon ba. Akwai waɗanda damuwarsu dukiya ce, akwai waɗanda tasu ta ‘ya'ya ce, akwai waɗanda tasu ta soyayya ce, akwai kuma waɗanda tasu iyaye ce ko wata ƙaddara ko aure. Duk dai akwai waɗanda damuwar nan ke damunsu, amma kuma ta hanyar Raba su da abubuwan gaba ɗaya a rayuwarsu ke sa a samu sauƙi a kan damuwoyinsu kuma su manta da komai. Jikin Abbi ne ya yi sanyi kafin ya kalli doctor sannan ya ce, "Doctor, ta yaya za a raba ta da zoben nan to, kuma a ce ba za ta sani ba, kar kuma ya sake jefa ta a damuwa? Hakika ba zan taɓa yafe wa kaina idan na bari wani abu ya samu Fahima ba, kuma ban ci kaɗan halak ba idan har haka ta faru. Na amince doctor, amma me za a yi wanda ba zai cutar da matata ba?" Numfashi doctor ya ja a hankali sannan ya jingina da kujerarsa ya limshe idanu ya fara gaya masa yadda komai zai tafi. Da farko ina so a yi mata allurar da za ta saka ta bacci na 'yan sa'o'i kafin daga nan a cire zoben, sannan sai a kuma yi mata wata allurar da za ta gusar mata da hankali, kuma idan allurar ta sake ta ba za ta taɓa tunawa da zoben nan ba, saboda ba za ta yi tunanin ko an cire shi a hannunta ba, balle ta kawo baya nan a hannunta. Wannan shine shawarata. Ko daga baya idan ta tuna da zoben ba za ta kawo a nan aka cire shi ba, a haka za ta yi ta tunanin inda ta ajiye shi har dai ta manta da shi ta daina batunsa, tunda ba ta da takamaiman wurin da ta ajiye shi. Ban ƙi abin da ka ce ba doctor, kuma wannan shawarar ta yi, amma ni bata karɓi gaba ɗaya a raina ba, sai dai mu yi addu'a Allah yi mana jagora. A can kuma ɗakin da aka kwantar da Ammi, Liyana ce tare da Alina suna zaune kusa da Ammi. Alina sai kallon amminsu take yi tana ta kuka kamar wacce aka ce mata mutuwa za ta yi. Liyana kuma tana ta ƙoƙarin kwantar mata da hankali domin ta yi shiru ta daina kukan. Ita kanta dauriya kawai take yi, amma ita kaɗai ta san abin da take ji. Ammi kuma tana kwance idanunta a limshe suna zubar da wasu siraran hawaye. Sallamar Abbi suka ji ta ratsa ɗakin kafin ya iso gare su. Alina ta tashi a guje ta nufe shi tana kuka. "Abbi, dan Allah ka ce Ammi ta tashi, sannan ka ce ta dake ni idan hakan zai saka ta ta huce ta dawo yanda take. Kuma dan Allah ka ce ta yi haƙuri, wallahi in dai ni ce Abbi ba zan sake ba, ba zan ƙara taɓa zoben ba. Dan Allah Abbi ka faɗa mata, ka gani ko kallo na ba ta yi idan na yi mata magana." Alina ke maganar tana kuka abin tausayi, rungume ta Abbi ya yi tsamtsam a jikinsa, sannan ya share hawayen da ke zubo masa. Ya ƙaƙalo murmushi ya shimfiɗa a fuskarsa duk domin ya kwantarwa da yaran nasa hankali. "Haba budurwa, kukan me kike yi? Ke fa budurwa ce, ki daina kuka, kar Liyana ta yi miki dariya kin ji? Amminki za ta tashi, kuma in Allah ya yarda ba za ta doke ki ba, kanta ne yake ciwo shi yasa kika ganta a kwance a nan, kuma yanzu da an yi mata allura za mu je gida da ita. Kin ji budurwar amminta?" Abbi ya yi maganar yana shafa bayan Alina, shi ma ba domin ransa na yi masa daɗi ba, kawai dai dauriya yake yi domin hankalin yaran nasa ya kwanta. Liyana kuma na zaune a kusa da Ammi tana ci gaba da hawaye. Shigowar doctor ce ta katse komai, hankalinsu duk ya dawo kansa. Isowa ya yi gaban Abbi sannan ya miƙa masa guntuwar takarda mai ɗauke da sunan allurorin da ake buƙata ya ce, "Hamraz, waɗannan su ne allurorin da muke buƙata, kuma gashi babu su a hospital ɗin nan. Sai dai idan ka je kemis ka siyo, akwai a nan bayan layi." Da to Abbi ya karɓi takardar kafin ya juya wurin Ammi ya kalle ta kaɗan sannan ya juya ya fita. Bai ɗauki lokaci ba ya dawo da allurorin. Cikin sa'a kuwa ko da ya dawo ya tarar Ammi ta buɗe idanuwanta, amma tana ta haki kamar wacce ta yi tseren gudu. Da sauri Abbi ya iso gurin ya dafa ta sannan ya ce, "Ya jikin naki Fahima?" "Na ji sauƙi," ta faɗa da ƙyar tana haɗe kalmomin kamar mai koyon magana. "To Allah ya ƙara sauƙi." "Amin," ta ƙara faɗa tare da miƙewa kaɗan. Za ta jingina da ginin ɗakin. Cikin hanzari Abbi ya isa ya tallafa mata ta jingina bayanta sai sannu yake jera mata. Juyawa ya yi zai fita daga ɗakin domin ya kai wa doctor allurorin da ya siyo. Sai ya ji Ammi ta kira shi da sunansa na asali wanda rabon da ta kira shi da irin wannan sunan aƙalla ya kai shekaru 20 da ɗoriya. Juyowa Abbi ya yi fuskarsa fal da mamaki. Yayin da su Liyana ke can rakuɓe a gefe ɗaya, sai yanzu ne hankalinsu ya ɗan kwanta tunda suka ga amminsu ta buɗe idanuwanta kuma har ta yi magana. Ƙarasowa ya yi kusa da ita ya zauna yana fuskantar ta domin a yanda ya ga ta kira sunansa ya san ba magana ba ce ƙarama, kuma ya san tana da muhimmanci sosai tunda ya ga haka. "Hamraz, don Allah wata alfarma nake nema a wajenka. Na san abu ne mai matuƙar wahala, amma ka yi ko don 'ya'yanmu Hamraz. Wallahi har ga Allah ba na jin zan tashi daga jinyar nan, kuma sau da yawa Allah yana nuna wa bawa alamomin haka. Ni ma ina jin alamar ba zan tashi daga wannan jinyar da nake yi ba." Ammi ta faɗa da ƙyar tana tari a hankali, sai da tarin ya ɗan sake ta sannan ta ci gaba da faɗin, "Ka yi wa Allah Hamraz, ka taimaka min, ka duba alƙawuran da muka yi a tsakaninmu, ka duba girman soyayyar mu Hamraz, ka sada Liyana da Alina ga mahaifana. Hamraz, ka nema min gafara a gurin mahaifina, kuma don Allah na roƙe ka, ka ci gaba da kulawa da Liyana ita ma, kada ka bar ta ta bayyana fuskarta ko kuma ta cire wannan mayafin har sai lokacin da muka ɗiba ya cika.
Ka san komai, ka san ita ma da kanta za ta iya cutar da kanta idan babu wannan mayafin a fuskarta. Kuma don Allah Hamraz, alfarma ta ƙarshe da nake nema ka yi min shine ka sada ‘'ya'yanmu da iyayena da kuma ‘'yar uwata. Ina ƙara jaddada maka wannan maganar ne saboda kar ka manta. Hamraz, ka nema min gafarar iyayena. Ta faɗa da mugun ƙarfi har sai da Siliyana suka ƙaraso wurin da sauri. Idanunta sun yi jajir sosai kamar gauta. Ta kalli gefen da yaranta suke, ta ɗaga hannu da ƙyar tana murmushin ƙarfin hali ta ce, "Budurwa, Allah ya yi muku albarka, ya haɗa fuskokinmu a aljannarsa maɗaukakiya. Liyana, ki kula da." Bata ƙarasa faɗar abin da take niyyar faɗa ba, wani wahalallen tari ya turnike ta. Numfashinta na fita da wani irin ƙarfi. Da sauri Abbi ya yo kanta yana dafa ta tare da kiran sunanta. Zumbur ya miƙe a guje ya fita waje. Fitarsa wajen ke da wuya ya yi karo da doctor. Riko shi doctor ya yi da sauri domin ya ga kamar ba a hayyacinsa yake ba. "Hamraz, in ce dai lafiya na ganka haka a kiɗime, menene ya faru?" Cikin wani irin yanayi Abbi ke nuna ƙofar ɗakin tare da janyo hannun doctor, ya kasa farta komai, da azama ya bi shi suka shiga ɗakin. Hatta Dr. Taufik ya tsorata da yanayin Ammi, kafin ya isa gare ta ya fara auna ta. Kiran sauran nurses ɗin yayi tare da yi wa Abbi da yaransa izinin da su bashi waje zai duba ta. Liyana kam tunda ta ga Ammi a wannan yanayin take kuka har yanzu, yayin da hawayen Alina suka kafe kaf. Kuka kawai take yi babu hawaye, abin tausayi. Janye su Abbi yayi daga ɗakin ya fita da su waje, sai addu'a yake yi a fili da ɓoye, yana kiyasta irin rayuwar da zai shiga idan ya rasa matarsa abin sansa. A can ɓangaren su Dr. Taufik kuwa, duba ta ya fara yi kafin ya cire zoben da ke hannunta ya miƙa wa nurse ɗin da ke kusa da shi, ya ce, "Ki je ki kai wa mijinta wannan zoben," ya yi maganar cikin bada umarni. Fita nurse ɗin ta yi da zoben a hannunta, tana fita kuwa duk suka rogo kanta banda Alina da zazzaɓi ya rufe ta saboda kukan da ta sha. Nurse ɗin na isa bata ce musu komai ba duk da ganin su da ta yi cikin damuwa. Miƙa wa Abbi zoben ta yi ba tare ta ce masa ƙala ba. Abbi kam a yanzu ba zoben ne damuwarsa ba, damuwarsa ita ce matarsa. Bai ko kula matar ba, ya ci gaba da kai kawon da yake yi a harabar wurin. Liyana da ta lura sai ta miƙa hannu ta karɓi zoben, ta sanya shi a cikin silan gashinta, ta haɗe da wani ta ɗaure shi ta mau yanda ba zai fita ba. Karɓar zoben da ta yi ya yi daidai da fitowar Dr. Taufik daga ɗakin yana gyara zaman glasses ɗin da ke fuskarsa. Ni Liyana gabana ne ya fara dukan uku uku yayin da na ga Dr. Taufik ya nufa Abbi fuskarsa babu walwala. Ƙara matsowa na yi domin sanin halin da ammin tamu take ciki. Isowa ta wurin ya yi daidai da lokacin da Doctor ya dafa kafaɗar Abbi tare da zaunar da shi akan wata kujera da ke wurin. Ni kuma na ƙaraso dab da wajen kamar wacce aka cillo. Isowa ta wurin ya yi daidai da maganar Dr. Taufik inda yake cewa, "Hamraz, sai dai haƙuri, ka san ita duniya ba komai ba ce, tamkar kasuwa ce wacce za mu ci mu koma. Na san kai ma da kanka ka san hakan, sai dai ma ka gaya ma wani. Duniya aro aka bamu ba tamu bace, komai yana tafiya da lokaci, kuma babu wanda zai wuce lo." Doctor bai kai ga ƙarasa maganar ba, Abbi ya tari numfashinsa tare da faɗin, "Doctor, wai me ya faru da Fahima ne? Dan Allah kada ka ce min Fahima ta ta mutu. Menene ya faru dan girman Allah?" Abbi ya faɗa hawaye na gudu a fuskarsa kamar wani ƙaramin yaro. Cikin alamun tausayawa doctor ya ce da Abbi, "Hamraz, sai haƙuri, Fahima is no more. Hakika Allah ya karɓi Fahima, wataƙila ma tun kafin ku fita daga cikin ɗakin. Jina, motsina da ganina, hatta da nutsuwata, hankalina, duk komai ya ɗauke daga gare ni. Jina na yi a ƙasa sharaf, daga nan ban sake sanin abin da ke faruwa ba. Bayan shuɗewar lokaci, ta farka na ga kamar ɗan yatsanta na motsi. Muryar wata mata da nake kyautata zaton makwabciyar mu ce na ji muryarta a kunnuwana kamar daga sama. A hankali na fara buɗe idanuna da ke lulluɓe cikin mayafi. Ji na yi an kama ni tare da taimaka min na jingina da ginin da har yanzu ban tantance inda nake ba. Sunana na ji an kira. A hankali na ɗago kaina da nake ji kamar zai tsage saboda tsananin ciwo. Na kalli matar take miƙo min ruwa. Karɓar ruwan na yi na kai saitin bakina, na ɗan ɗaga mayafina kaɗan na saka ruwan a baki na sha. Sai kuma a lokacin ne na samu damar da zan iya juya idanuna ko zan gane inda nake. Gidanmu ne aka dawo da ni. Sai nake ɗaukar komai kamar a mafarki kafin na fara kalle-kallen 'yan tsiraran mutanen da ke tsakar gidan namu. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Ina baza idanuna ko zan ga Ammi da abbanmu da kuma ƙanwata. Sai dai wani abu da na ji ya ƙara girgiza na matuƙa ta yanda a wannan lokacin ban ma san irin yanayin da na shiga ba. Wasu matan unguwarmu ne su su huɗu da suka juya min baya. Ma'ana suna zaune a ɗan nesa da ni. A hankali nake jin maganar tasu na dukan kunnuwana tamkar saukar aradu. Daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba, Sai da dare ya ɗan fara yi, kamar dai ɗazu motsin da na ji ne ya tayar da ni. Sai dai a yanzu ba a gidan namu nake ba. Idan na fahimta daidai, gidan wata ƙawar amminmu ce, wato Mama Hujra. Ƙara dubawa na yi da kyau domin gaskatawa ko gidan ne da gaske. Da gaske kuwa gidan ne, domin ni a nawa mamakin ban yi tunanin ƙara shigowa gidan ba, saboda kwata-kwata mijin Mama Hujra baya ƙaunata, saboda kawai mayafin da nake yafawa a fuskata. A yanda yake faɗa, muddin ina so in shigo gidansa sai na cire mayafina, ni kuma ba zan iya ba, shi yasa na daina shigowa gidan gaba ɗaya. Sai gashi yanzu na ganna a gidan, gabana ne ya yanke ya faɗi sakamakon tunawa da na yi da maganar da matan nan suka yi ɗazu. Nan da nan na ji gaba ɗaya tsoro ya rufe ni. Dan ina son tambayar Mama Hujra kuma ina tsoron amsar da za ta fito daga cikin bakinta. Maganar da ta yi ne ta dawo da ni daga duniyar da na lula. Sannu kawai Mama Hujra ke jera min kafin ta ce, "Sannu Liyana, ki tashi, ga ruwa can na saka miki a kewaye, ki yi wanka ki zo ki ci abinci." Kai kawai na gyaɗa mata, sannan na buɗe baki da ƙyar na ce mata, "Ina Amina da Abbi da kuma Alina?" Miƙar da ni tsaye ta yi. Ni kuma sai binta nake yi da idanu ina sauraron abin da za ta ce. "Duba can, ga Alina can kwance ba ta jin daɗin jikinta." Mama Hujra ta faɗa tana nuna min wani ɓangare na gidan da hannunta. Dubana na kai inda take nuna min, Alina na gani kwance shimfiɗe tana ta rawar ɗari. Abin da ya ban mamaki shine ba sanyi ake ba da har za ta yi rawar ɗari. Da yake rabon da a yi mana ruwa yau kwana 2 kenan. Sai dai yayyafin da ba a rasa ba. Da gudu na kwashi jiki domin na isa ga ƙanwata na ji abin da ke damunta, domin ganinta a halin nan shaf ya mantar da ni damuwata. Duk da ban gasgata maganar da nake ji tana min yawo a ƙwaƙwalwata ba. "Ki yi a hankali mana Liyana, jikinki babu ƙwari fa. Kin gama ko yanzu idan ban riƙe ki ba faɗuwa za ki yi." Kalanta kawai na yi domin da gaske bana jin ƙwarin jikin nawa. A daddafe na shiga ban ɗaki na watsa ruwa na ɗaura mayafina domin na saba da yin hakan koda a gidanmu ne. Fitowa na yi, ko da na iso ƙofar ban ɗakin Mama Hujra na tsaye tana jiran fitowata. Ina fitowa kuwa ta kama ni har muka isa kan tabarmar ta shimfiɗa mana. Kallona na sake kaiwa ga Alina wacce ke da ƙunƙune har yanzu kamar yadda na bar ta ɗazu. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.